Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku har labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta fuskantar wato takunkumai daga hukumomi da ma ƙungiyoyi a faɗin duniya. Hakan kuma Nijar tana fuskantar wato matsin lamba da kuma yadda hukumomi da ƙungiyoyin farar hula ke matsin lamba domin ganin an hukunta waɗanda suka yi almundahana da kayan al'umma wato a Jamhuriyar Nijar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum, wanda wato sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar suka kifar da gwamnatinsa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, sun buƙaci kotun ECOWAS ta mayar da shi kan karagar mulki. Sannan har ila yau kuma za ku ji mu da cewa wato ƙungiyoyin fararen hula a Jamhuriyar Nijar sun gudanar da gangamin zanga-zanga domin buƙatar ganin an hukunta wato shugabanni da kuma waɗanda suka riƙe wato mulki da kuma kujeru a gwamnatin da ta gabata a Jamhuriyar Nijar domin ganin an hukunta su saboda almundahana da dukiyar al'umma. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, sun buƙaci kotun ECOWAS ta mayar da shi kan karagar mulki. Lauyoyin hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad sun buƙaci kotun ECOWAS da ke zama a Najeriya ta mayar da shi a kan karagar mulki, yayin da suka shaida mata cewar hamɓarar da shi da kuma tsare shi take haƙƙinsa ne na bil'adama. Wannan wato sharhi ta biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023, tare kuma da tsare shi saboda abin da suka kira gazawarsa ta samar da tsaro a faɗin ƙasar da ke fuskantar matsalolin 'yan ta'adda. Lauyoyin tsohon shugaban sun gabatar da hujjojinsu da kuma buƙatar amincewar kotun ta ECOWAS ta mayar da shugaba Muhammadu Bazoum a kan karagar mulki, duk da yake wato ƙasashe da dama ba sa mutunta umarninta. Ɗaya daga cikin lauyoyin tsohon shugaban, Sa'idu Degne, ya shaidawa kotun cewa juyin mulkin da ake ko kuma aka yi wa zaɓaɓɓiyar gwamnati take hakkin bil'adama ne. Lauyan, wanda ya yi wa kotun bayani ta bidiyo daga mazauninsa da ke Senegal, ya buƙaci sakin Bazoum ba tare da gindaya sharuɗoɗi ba, yayin da ya kuma tsoki ko kuma yayin da ya kuma soki tsare wato uwar gidansa da kuma ɗansa. Lauyar da ke kare gwamnatin sojin Nijar, wato Aishatu Zada, ta shaidawa kotun cewar ba a taka doka ba, wato ba a taka doka ba wajen tsare shugaba Muhammadu Bazoum, saboda an killace shi ne a gidansa domin kare lafiyarsa, kuma iyalansa na iya zuwa ganinsa lokacin da suke so. Sai dai lauyoyin Bazoum sun ce tun daga ranar 20 ga watan Oktoba shekarar 2023 sun kasa magana da shi bayan da sojoji suka yi zargin cewar ya yi ƙoƙarin wato barin ƙasar. Kotun ta sanar da ranar 30 ga watan nan a matsayin ranar yanke hukunci a kan shari'ar. A dai labari makamancin wannan da zamu wato dangana dai a Jamhuriyar Nijar, duka dai a Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa an yi gangamin nuna buƙatar a hukunta muƙarraban hamɓararriyar gwamnatin Nijar. Ƙungiyoyin farar hula sun yi gangami a ranar Lahadi a birnin Yamai da nufin nuna buƙatar mahukunta su ƙaddamar da farautar muƙarraban gwamnatin PNDS Tarayya, cikinsu har da shugaba Mahamadou Issoufou da suke zargi da handamar da dukiyar ƙasa. Sai dai magoya bayan tsohon shugaban sun yi watsi da batun, kamar yadda za ku ji mu da rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan wato zargin da kuma nuna.
Buƙatar waɗannan ƙungiyoyin fararen hula da a hukunta waɗannan shugabannin.
Gwamman mazauna birnin Yamai ne suka yi jerin gwano daga dandalin Place de la Concertation dab da Majalisar Dokokin Ƙasa zuwa harabar kotun Tribunal da ke mahaɗar hanya, wato Rond-Point Justice, a nan birnin Yamai, inda suka gudanar da gangami. Suna masu shewa da kiraye-kirayen nuna buƙatar ganin hukumomin mulkin sojan ƙasar sun fara hukunta mutanen da suke yi wa kallon mahandama daga cikin kusoshin hambararriyar gwamnati. Gamace Muhammadu shine jagoran ƙungiyoyin da suka yi kiran a fito.
Yau kwana 105 da soja suka ɗauki iko. Muna ganin barayin ƙasa wanda suka almundana da babakere da kuɗin ƙasa, waɗanda suka cuta ma ƙasa, wanda suka yi ɓanna, ga su nan tare da mu cikin circulation, hankalin su bai tashi ba, alhali mu kuɗaɗen mu na gare su. Babban mai gidansu wanda shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, duk ɓannar da aka yi Nijar shine a kama shi a ba justice da shari'a.
To sai dai mukarraban tsohon shugaban ƙasar na ganin tuni masu zanga-zangar suka samu amsa daga al'ummar Yamai, a bisa la'akari da yadda ta yi biris da gayyatar zuwa wannan gangami, in ji wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmumuni Gusman, wanda ke ɗaukar zargin ƙungiyoyin a matsayin marasa tushe.
Mutane sun yi watsi da kiran shi, kuma yau ya ji kunya tunda inda ya zo ya yi tsaye, mutane waɗanda suka taru masu neman labari sun yi mutane masu maci yawa. Wannan latizo wanda suke cin son su ci ma zarafi ba mutum ba ne kaskantacce. Allah ya ɗaukaka su a cikin Nijar, Allah ya ɗaukaka su a cikin duniya. Babu wani wanda zai ɓata sunan shi a Nijar, musamman ma a Yamai da yake gari ne wanda shi da kanshi ya gina. Titi titi da wurare hilaye inda suke taruwa suna wannan gangami, duk Isuhu ya gyara su ya maida su birni. Don haka ba su iya yi ma Isuhu walakanci bisa ga aikin da ya shimfiɗa a cikin garin Yamai.
Ganin yadda ba samu amsa ba daga hukumomi, masu fafutukar sun lashi takobin ci gaba da fitowa kan titi har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Abin da muka sama gaba mun san shine gaskiya, shine mai wani ƙasa, za mu yi shi. Kana so ba ka so, kai na'am ba kai na'am ba, yi za mu. Kuma wanga jerin gwano mun fara ne yau, za mu kara yin mai kuma jihohi sai an yi, diaspora sai an yi, sai dole Tchiani da CNSP da gwamnati su gane matsalar.
A wani labarin da ke da alaka da sabon babin siyasar da aka shiga a Nijar, shugaban jam'iyyar PNPD a kalkasa, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2020, Intinikar Alasan, ya shiga yajin ɗauke lumfashi a jiya Lahadi 5 ga watan Nuwamban 2023. Sannan a ɗaya gefe ya yi kiran jama'a ta shiga kaɗe-kaɗe ta hanyar amfani da kwanoni da cokali da nufin tayar da kwaramniyar nuna buƙatar a sallami hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Domin a cewarsa yin hakan wani mataki ne na kare demokradiyya, a yayin da a yau Litinin ake sa ran kotun ECOWAS da ke Abuja za ta fara sauraron bahasi daga ɓangarorin da ke takun saƙa bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli.
Wakili kenan da ya haɗa mana rahoto na musamman kenan kan yadda wato ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar suka yi gangami domin nuna a hukunta makarraban gwamnatin hamɓararriyar, wato gwamnatin da ta gushe a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai ya har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.